Yinda Allah ya buɗe.
To ina zuwa, da hadisi da Qur'ani wane ne babba?
Eh?
Da hadisi da Qur'ani wane ne babba?
Hadisi da Qur'ani.
Gaya min za ka yi tukunna. Kar ka wani da hadisi da Qur'ani wane ne babba?
Yanzu me
Ka faɗa mana wane ne babba da hadisi da Qur'ani?
Kai ka so ka daure mutum.
Amsa kawai zaka ban, ba daure ka Hadisi da Qur'ani wane ne babba?
Eh, zan baka ansan ka. Zan baka ansa mana. Haba, zan baka ansan ka mana.
Ai kaka min dabara ne, kaka min dabara.
Wala ba dabara zan ma ba.
To mu je.
In dai aka ce Qur'ani, in aka ce hadisi, ai abu ne guda ɗaya.
A abu ne guda biyu.
Gaskiya.
Ba guda ɗaya bane ba.
Kai yana magana kana ce gaskiya. Ya za yi addini babu hadisi?
Kai ka saurare ni, ba magana ya za a addini ba hadisi ba. Abinda na tambaye ka ka ban amsa, ni ma abinda ka tambaye zan baka amsa.
To shikenan.
Hadisi da Qur'ani wane ne babba?
Qur'ani ne.
Qur'ani ne babba. To babban ya ce in za ka yi alwala ka wanke fuska, shi kuma ƙaramin ya ce ka wanke hannayen ko ka zo kai wal marmaratu wal istinshaqu wal istinsaru wa raddu mashur rasi.
Eh, sosai.
To shikenan, zan ma tambaya cikin alwala. A duk littattafan alwala ta kai farallan alwala guda bakwai ne, haka ne?
Sosai.
To shikenan, bari mu karanta wanda Allah ya ce, kuma an ce abinda Allah ya ce shine farilla.
Sosai ma wannan.
Aka ce wanda annabi ya ce ayi shine sunna ko?
Tabbas haka ne.
To za mu ga yadda za a yi farallan Allah su zama bakwai. Wani ubangijin ne ya ƙara guda biyu ko guda uku suka zama bakwai?
Allah ne da kansa.
Ya saurare ni mana, ga nan aya ita ce kawai ta magana.
Ya ayyuhal ladzina amanu.
Ya ayyuhal ladzina amanu idza qumtum ila salati faghsulu wujuhakum.
Ya ku
Ka ƙirga mun, ku wanke fuskokin ku, faghsulu wujuhakum wamsahu bi ru'usikum wa aydiyakum ila al-marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn.
Wa aydiyakum
Guda nawa ne? Guda huɗu Allah ya ce ayi.
Sosai.
To wani ubangiji ne ya ƙara guda uku suka zama bakwai? Tunda Allah ne ke cewa ayi abu ya zama farilla.
Allah ne da kansa ya ƙara mana.
Allah ne da kansa ya ƙara.
To, akwai
Kamar yadda ina Kamar yadda na kawo suran nan, abinda manzo saƙon Allah shine Alqur'ani da ya kawo manzon Allah.
harshen manzon Allah mana.
To kai ma muna buƙatar ka karanto aya kamar yadda na karanto ayan nan, shine saƙon Allah, kai ma ka sani.
Hadisi masakon Allah ne mana.
To sai ka faɗi ayan da Allah ce hadisi saƙon Allah ne.
Ga su da yawa.
Sai ka karanta.
Yawwa, bismillah.
Ga su da yawa.
Sai ka karanta ga ayan. Hadisi ba saƙon Allah bane malam.
A saƙon Allah ne mana.
Aya.
A'a, akwai aya mana.
Sai ka karanta.
Allah akwai aya, ina zuwa mu gani.
Hadisi ma akwai hadisi kan fara aka fara karanta.
Babu ita ne da akwai da tuni ka tunano.
Saƙon aya ne. A wallahi akwai.
Babu.
Wallahi akwai.
Sai ka karanta.
Wallahi akwai, ka sani.
Wallahi babu.
Wallahi akwai.
Da akwai, ka san Allah da akwai, da tuni ka karanta.
Wallahi akwai. A ba ga ayoyi sosai.
Idan in na tambaye ka abin da akwai Qur'ani, da tuntuni ka karanta.
Shi yafi sauƙi.
A akwai Allah kuwa.
Babu.
Ya kana ce babu, aka maka da ina ce maka akwai, kana ce babu.
Me hukuncin wanda ya zina?
Bayan ga ayoyi a ciki.
Me hukuncin wanda ya zina?
Na'am.
Idan mutum ya zina, me hukuncin shi?
Mutum ya zina?
Eh.
An masa bulala mana.
Yawwa. Akwai aya ko babu? Wace aya ce ta ce mai bulala?
Wannan suratul Nur ba.
To kaga akwai kenan.
Masha Allah.
Wannan da ke da akwai yanzu kaji ya karanto ayar ya faɗa ko?
Faɗo ta.
Ya faɗi surar da take. Amma wannan na saƙon Allah da kace hadisi saƙon Allah ne, saboda babu shi yasa baka iya kawo ba. Babu ba saƙon Allah bane, ba Allah bane ya ce.
Ce babu, akwai mana. Akwai mana. A wani lokacin kana so ɗauko farkon aya tana kwanta wa mutum.
A ka san Allah da akwai da tuni ka tunano.
Allah.
Wallahi babu.
Su kuma jige.
Da babu ita.
Ya kana wannan. Ya kai kana ce babu.
To babu
Na fahimce da gaske kuna son ku ɗauki wannan abun ba.
Wai muna
Ai duk yanda ka ji Allah ya ce hikima hikima Qur'ani, duk hadisi ake nufi.
Idan Allah ya ce hikima.
In ka ji an ce hikima a Qur'ani, to duk gaba ɗaya hadisi ake nufi.
Yadda wannan yake.
Bayan Allah ya kira Qur'ani sai ya ce hikima.
Allahu akbar.
Wal hikimatu ba? Da hikima.
Al-hikma al-Qur'ani tabbas wannan ba ko shakka.
Wal hikimatu da hikima. Karanta shi da hikima, Qur'ani kenan.
A ce maka bayan an kawo kalmar Qur'ani sai za a bi kalmar hikima kuma hadisi ke.
Wannan wannan dabaru Wannan dabaru
Ashe zai ka duba Allah ya ce sai ya ce wa ati'ur rasul. Man yuti'ir rasula qad ata'a Allah.
Eh, me kenan?
Abin nan duk gasin nan. Wa ma atakum ar-rasul fakhudhu wa ma nahakum anhu fantahu.
Ka ba annabi, ka ba Allah.
Wa ma atakum rasulun nan fa kuzuhu. Yawwa, wato to mene shi Alqur'ani wane ne ya kawo shi?
Duk suna nan malam, da yawa a shi Allah.
Shi Alqur'ani waye ya kawo shi? Mu kaddara wa ma atakum rasulu. Ko? Kaman ka ce abinda annabi ya zo muku da shi.
Sosai ma.
Fa kuzuhu, ku riƙe shi ko? To a wanda ya riƙe Qur'ani shine ya riƙe abinda annabi ya zo da shi. Garanti babu kokwanto,
Annabi ya zo da hadisi ma Annabi ya zo da hadisi mana, me yasa kuna rushe hadisin annabi ne?
Babu wani kokwanto ba.
A hadisin Bukhari muke rushe ba hadisin
Kana so ka ce kana so ka ce annabi Kana so ka ce annabi bai magana ba kenan.
Yawwa. Ka ji batu na gaskiya.
Kai na bai kana tare da shi ne wallahi.
Wannan haka yake.
Kuma kana ci. Annabi Annabi ina zuwa kafin ka ce na tsayar da kai.
Kana ji na?
Kar fa ka manta annabi ya rayuwa fa. Ko bai rayuwa bane?
Sosai ma.
Ya yi rayuwa da Ji magana na.
To amma ko ka ce kar a bada labarin rayuwar annabi.
Ka ji magana
A bada labarin, ya hana a bada labarin shi. Ai, ba hana aka Yau a bada labarin, amma labarin ai ba addini bane.
To labarin ina za a samu?
Mun yadda da labarin.
Labarin rayuwar annabi ba addini ba.
Ba inna Allah bane zaka kawo aya da ta ce addini ne wannan labarin abubuwan rayuwar shi.
Yawwa.
Ba magana inna lillahi ba ne.
Ba magana ba ce wanda za a ce kawai kai tsaye ka zo ka faɗa ai kaza ne. Yawa.
Annabi ne kuma a ce rayuwar shi ba addini ba.
To akwai wata hujja.
Aya ba za ka kawo nan, ba magana inna lillahi ba.
وما آتاكم الرسول فخذوه.
Me ne manzo Allah ya kawo?
من يطع الرسول فقد أطاع الله.
Wai me manzo Allah ya kawo?
من يطع الرسول fa ka ce فقد أطاع الله.
Me kenan kake nufi?
يا أيها الذين أطيعوا الله أطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم.
Duk me kake so ka faɗa a nan?
Duk fa maganar shine akan ɗa'a ga annabi. Annabi ya fi faɗa bayanai da yawa a hadisai, ya ce ku yi kaza.
To bari ka ji.
Ku bar kaza.
A bari ka ji.
Ku yi kaza, ku bar kaza a hadisai ba adadi.
Ina zuwa, zan yi maka bayani Ka tsaya mana a suratul Ma'ida. Yanzu duk wannan bayanan da kaga gama kawowa a suratul Ma'ida, Allah kyala annabi sakaka. Allah ya ce wa annabi a suratul Hud sai Allah ya ce masa fastaqim kama umirta, ko?
Kama umirta.
Ka tsaya kam inda muka umarce ka. To a suratul Ma'ida kuma sai Allah ya ce masa fahkum wa anahkum bainahum bima anzalallah.
Haka ne.
Ka yi hukunci tsakanin bayi da abin da Allah ya saukar. Me Allah ya saukar? Qur'ani Allah ya saukar. To Allah cewa annabi kai hukunci a tsakaninsu da abin da muka saukar da Alqur'ani. Ba ka kirkiro wani abu kai musu hukunci ba, kai hukunci da abin da muka saukar.
Amma ai dole akwai sababin nuzul.
Kuma a suratul Hud Allah ya ce masa ne?
A'a, akwai dalilin saukan wannan ayan da kake magana.
Sai ka kawo shi kuma sai ka kawo aya Sai ka kawo aya da ta faɗe shi sababin nuzul.
Dole akwai sababin nuzul. Domin in zaka duba, kana ji, in zaka duba sai an sami asbab, sababi kafin su ayoyi suke sauko. Kamar karanta ayan wala tattabi ahwa'ahum ne ma.
Kar ka bi son zuciyar su.
To kaga wannan ana ra'ayin su ne.
To me yasa
Ai shi yasa na ce zaka duba akwai sabab. In zaka duba ayan baya zai baka labarin menene mai faruwa ya kai ga wannan abin da Hukunci ne annabi zai yi, kuma a lokacin zaka duba tsagoran ayan, annabi zai iya karkata killa ga ra'ayin wasu, shine Allah na hane shi.
Sai ka karanto ayan baya.
Amma ba wai ana faɗa maka annabi ba zai karanta hadisi ba ne.
Kai ka ji da kyau. Ni fa na tambaye ka me Allah ya ce, me Allah ya saukar.
Kai. Haba mutumina, haba mutumina.
Ka faɗa abin da Allah ya saukar. Me Allah ya ce ai hukunci da shi?
Hadisi kuma shi To shi kenan muka tambaya, ya kamata a yi sallah in dai ba hadisi?
Ka ce abin da Allah ya saukar. Me yasa kuma zaka hadisi Eh?
Ya za a yi sallah in ba hadisi?
Annabi Dawud yana sallah, Annabi Ibrahim yana sallah, duk ka karanta a cikin Alqur'ani ko? Suratu Ibrahim har Annabi Ibrahim yana cewa ne aqimis salat.
Su a lokacin su kenan, ba mu a lokacin mu ya za mu yi sallah?
Saurare ni mana. Ai, me yasa Allah kawai Allah ka maka labarin su dan banza ne?
Eh, to ya za mu yi sallah?
Saurare ni mana, Allah ka ma labarin su dan banza ne?
Ka ba da isa mana ka je.
Ai ba gaggawa muke yi ba, ka ba hankali, ka ba hankali duk abin da Ka ba hankali.
Karfe nawa? A za mu yi bayani sallah da shi.
Da ka tsaya ka jadda sallah take.
Za mu yi bayani sallah da shi. Ka gane?
Ai yana da kyau.
Ni ka
Yana da kyau ka je da sallah take a Qur'ani.
Ina yi a hankali ne harin kama shi. Ka gane?
Kama ni?
Mai ina nufin kama shi, ina son gama kure duk wani bayanansa ne, ina jin shi.
Allahu akbar.
In an zo kan sallah.
Ai abu da abin da To.
Ina zuwa mana. An zo kan sallah.
In kana da time sai ka zauna, sai ka zauna mu ci gaba.
An zo gaban kuma uzuri zai daga ni.
Sannan idan na kawo nawa bayanin yadda da kace ba haka yake ba, kai ma sai in maka tambaya kan sallah, sai ka kawo ta yadda shi Annabi Bukhari ya ce kai.
An zo gaban kuma ga uzuri zai Ka ce Annabi Bukhari.
Eh.
In ka ce Annabi Bukhari.
Eh, to ba magana ka ɗauka ta Allah ba.
Kana mun wato kazafi kenan.
Ah, magana ka ɗauka ta fita Allah.
Kana mun rajam, kana mun jifa. Kana mun jifa.
Magana ka ɗauka ta fita Allah.
Kana mun jifa cewa Bukhari ne ni nake bi.
To wa kake bi?
Ni na kira maka nace ina bin Bukhari?
Ba sai ka ce min kana bin shi ba, amma ni ba ka gane wa kake bi.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man kadhaba alayya muta'ammidan.
Kamar yadda ya diba ya gane Qur'ani kake bi.
Falyatabawa jimana.
Hadisi aka ce.
Annabi ya ce man yatabawwa, man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar.
Ah.
Yau in kama annabi ƙarya, ka ce ma annabi na ya faɗa.
To ya ƙarya, ai magana ya
Kana ji na? In ni na ɗauka da nufin annabi na ya faɗa, wa nabi? Wa nabi dan Allah?
Annabi.
Wai ni tsaya
Wanda ya ƙarya kuma fa, ƙarya shi na wuyan wa? Yana wuyansa.
Tambaya ɗaya da Allah kawai zaka ban kaman.
Yanzu kuma ka ce na bin Bukhari dan ka min sharri.
Mu bar wannan maganan, mu bar wannan maganan, na janye ta, ba shi kake bi. Tambaya ɗaya kafin ka wuce. Shi Bukhari ko ni baban shi musulmi ne ko kuma ba musulmi?
Babansa musulmi.
Musulmi ne?
Kai. Sani ba.
Kai.
Ban sani.
To ka gani?
Ban sani ba, mu je magana.
Kaga? Masha Allah.
A mu je mana.
Ai shikenan ai.
Kai ba
Ai an gama ai. Ai an gama sai kuma.
Na ce ba sai masu gaban ilimi ai.
Na tsaya iya sai mun haɗu, daman na so in sani ne kawai.
Ina neman na fin.